Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Ciwake? Jidawa.
Allah ya taimake ka.
Ya aka yi?
A'a, dama sarkin dogarai mun zo akan maganar nan ta jiya ne da aka yi a fada. Na maganar rantsuwa shine muka ce za mu zo mu same ka don Allah a janye maganar rantsuwan nan.
Wace irin magana kuka zo min da ita? In ce ku ne kuka kawo ƙarar ɗan uwanku, kuma yanzu ku zo da magana cewa a janye saboda rantsuwa? Ba irin tuhumar da ba a masa ba. Ya ce shi maganar da ya faɗa a gaban mai gari ita ce gaskiya. Duk yadda aka yi, alamunku yana nuna cewa ba ku da gaskiya.
Allah ya taimake ka, sarkin dogarai. Abin da yake damun mu wallahi hatsarin da ke tattare da rantsuwa da Alkur'ani. Kuma idan hakan ta faru, dole ne ɗayan mai shiga masifa.
Gaskiya ne, gaskiya ne sarkin dogarai. Dan Allah dan Annabi sarkin dogarai muna roƙonka ka gaya wa mai gari a janye maganar rantsuwan nan. Mu gaskiya mun yafe.
Dakata kai! Dakata! Ba zan iya faɗawa mai gari wannan maganar ba. Akan wani dalili? Saboda ana so gaskiya ta yi halinta. Aka zo ƙadamin rantsuwa, yanzu kuma kun zo kun ce a janye wannan maganar. Bayan irin azabar da aka gana wa ɗan uwanku. Kai, duk yadda aka yi ba ku da gaskiya.
Kai haƙuri.
Ku tafi ku bani waje.
Allah ya ja zamanin ya mai gari. Waɗannan ‘yan uwana ne na jini, amma sun zalunce ni, sun cutar da ni, sun mun ƙazafi. Sai yanzu kuma da suka ga cewa gaskiya za ta yi halinta, sai sun nuna cewa ni ɗan uwansu ne. Ban yadda ba. A yi rantsuwa kawai. Don gaskiya ta yi halinta.
Ƙwarai da gaske. Allah ya taimaki mai martaba. Allah ya ƙara ma imani da adalci. Ina ga Iro yana da gaskiya. Me yasa suke so su janye wannan shari'a tasu? A jiya sun zo sun same ni a gida. Suna roƙona da in sanar da kai da Allah kar ka bar su su yi wannan rantsuwa. Wannan ne ya tabbatar min da cewa duk yadda aka yi, Iro yana da gaskiya.
Ciwake, wannan shari'a ta zo ƙarshe. Ba ku fito kun yi mana bayanin me yake faruwa ba. Yanzu ɗan uwan nan naku ya sha wahalar tuhuma. Za ku fito rana ɗaya Za ku fito ku ce kun janye wannan magana. To ba da ni za a yi wannan abu ba. Don haka babu abin da ya dace yanzu sai dukkanku ku yi rantsuwa mu tabbatar da mai gaskiya yanzu yanzu.
Allah ya ƙara mu adalci. Wannan shine adalci ya shugaba.
Allah ya ja zamanin sarki, Allah ya ƙara ma imani da tausayi. Mu ba ma so abin ya kai ga matakin rantsuwa saboda hatsarin da ke cikinta. Ire ɗan uwanmu ne, amma Allah ya yi shi da taurin kai da kafiya. Wallahi mu har ga Allah ba kasafi muka mishi ba. Muna jiye mishi tsoron masifar da take tattare da rantsuwa ba tare da gaskiya ba. Shi sa muka ce a janye maganar. Allah ya zamaninka.
Shi ya amince a yi wannan rantsuwa. Don haka kuma dole ku amince a yi wannan rantsuwa. Kuma yanzu nan za a rantse.
Sai ku rantsa gaban sarki.
Liman su rantse.
Sai ku rantsa gaban sarki.
Gaskiya ne, haka shine adalci.
Ranka da mai gaskiya. Adalci kenan ya shugaba. Adalci kenan.
Kaga illar rantsuwa da Alkur'ani ba tare da gaskiya ba inda ta mai da irko? Mutum ya ce zai rantse da Alkur'ani ba tare da yana da gaskiya ba, ko da ma yana da gaskiya.
Abubakar, abin da muka guje ma Ire kenan, amma Ire sam ya ƙi kasa kasa ya ce shi sam bai yadda ba sai an yi rantsuwa a gaban mai gari. Saboda wasu mutane da yawa suna ganin cewar su idan suka yi rantsuwa da Alkur'ani akan ƙarya suna ganin wai ba abin da zai faru. To wannan ya zama misali, ya zama darasi ga masu tunanin yin haka. To kalli inda dai rantsuwa da Alkur'ani ta mayar da Iro.
Na rantse da mutsi mutsi gaba shiru.
Ciwa ke.
Na'am.
Wace irin amana kuka ba Malam Iro da har ya yadda ya rantse da Qur'ani?
Abakar, maganar na da tsayi sai a hanya. Dan yanzu ba dan ya san mu ba, wallahi ba mu isa mu tsaya a nan muna magana ba.
Ka ga bakin
Na rantse da mutsi mutsi gaba shiru. Kan ka yi ta kai ne da ita, amma fa da zaran ka yi tafiya to sai abin da Allah yi. Ka san dai abin da ya faru. Za mu je gaisuwar rasuwar kakanmu da ta rasu ne a Maraɗi. To shi yasa muka ce bari mu zo da kai don mu danka maka a amanar abin da muke da shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba, Cidawa?
Haka ne cewa ke kaga kai dan uwanmu ne. Saboda haka ba wanda ya dace mu ba amanar gonakin nan namu sai kai. Amfani ya fara tashi. Saboda haka muna sa rai za mu zo mu ga ci gaba saboda kai jininmu ne.
Wannan haka ne.
Insha Allah.
Ko da a ce akwai wani abu ne wanda ka ɗan sa a cikin aikin ƙodago da ake yi, to ka ɗan rinka ɗan ajiyewa kana tanadin rubuta shi. Idan mun dawo Allah da sai mu wanye in Allah ya yarda.
Wato gaskiya kun yi kyan kai da kuka ɗauki wannan amana kuka miƙo mu. Kuma rasuwar wannan kakar taku. Na samu labari.
Allah sarki.
Allah sarki. Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Gafarta mata, Allah ya mata rahama.
Amin, amin, amin.
Wannan amana da kuka ce, insha Allah zan riƙe amana.
Wannan haka yake.
Saboda a riƙe amana na daga cikin halayya na mutum mai imani.
To alhamdulillah.
Kuma za ku zo ku same ni mai cikakken imani.
Saboda zan riƙe muku wannan amana kamar ku kuka tafi kuka bar shi. Kwantar da hankalinku.
Ya mun gode.
Kwantar da hankalinku. Magana da kuka yi wai in faɗa muku ko in ba ku duk abin da na kashe bayan kun dawo, wannan ai bai kamata ku ga wannan magana ba. To me amfanin abokan ƴan uwantaka?
Gaskiya alhamdulillah.
Kun face ni dan uwanku.
Mun gode.
To duk abin da na kashe ba zan gaya muku ba, na yi shi fi sabilillahi.
Mun gode. Alhamdulillah.
Shi wake, shi dawa, ku kwantar da hankalinku, ku je ku yi ta mata addu'a. Ba sai kun dawo da wuri ba, ku kwantar da hankalinku, zan zauna riƙe muku amanan nan yadda ya kamata. Ai kun yi kyan kai.
Ashe shawarar mu dai ta yi kyau, ci dawa.
Kuma can ma bayan ruwa ne ma fa. Akwai wani abin da ake amfani da shi, wani injin da za a iya ɗaukowa.
Duk ba damuwa, ba damuwa.
Ga wuri ya yabanya.
Ga gona ku ya albarka.
Kwarai.
Ga gona mai yabanya. To za ku zo ku samu abin ku yadda ya kamata. Eh, ba komai wallahi.
Gode, ai mun ji daɗin wannan. Wallahi mun ji daɗin wannan.
To me yin wantaka take?
Gaskiya.
Ba komai wallahi. Ai wa kai.
Yi wa kai.
Ire ire.
Ƙarshen zalunci mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Sai mun zauna zan sha labari.
Sai abin sai ma ka gani da idan kuma ba a cewa.
Ina baka wancan labari. Wato mun yi tafiya har can Maraɗi don mu ta'aziyar rasuwar kakar mahaifiyarmu. Kafin mu da daga tafiyar, Iro ya sai da dukkan amfanin gonarmu. Mun yi mun yi ya ba mu dukiyarmu. Wallahi ya hana mu, ya ce san bai san mazancen ba. To a taƙaice dai magana ta je har gaban sarkin gari, wanda shi ya tabbatar duk azabar da aka mai turjiya ya rinka yi, ya tabbatar da cewa shi ai kazafi ma muka mishi. Saboda haka daga ƙarshe shine gaskiya ta tabbata a tsakaninmu. Kaje da muka yi.
Wallahi Abubakar, abin da ya faru kenan. Amma wannan abu ya bani mamaki. Ban taɓa tamanin cewa Iro zai ci amana ta ba, ko kuma in ce zai ci amanar mu ba, saboda ɗan uwanmu ne. Mun ga duk ƙauyen nan babu wani wanda ya kamata a ce mun bar mu amana, mun bashi hakkin mu ya ajiye mana kamar shi. Muka zo muka ga ba daidai ba, amma kan shi yawa, kan shi yawa.
Allah ya
Shikenan, mu za mu koma, gashi mun rako ka har ƙofar gida.
Abin da nake so da ku yanzu, dan Allah, kamar yadda kuka yi haƙuri a baya, haka zalika yanzu zan nobi alfarma ku ƙara haƙuri. Komai zai zo ƙarshe insha Allah. Godiya nake nema.
Ba Abakar.
Mun gode. Yawa, sai ka fito Sai ka fito ma da dandali.
A gaida mutanen gida. Kenan.
Yawa.
Za ka ban irin kayan nan a yi nasa.
Ta ba matsala.
A fito lafiya.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Na rantse da mutsu mutsu gobe. Tattabara tara kwai tara ɗaya tara.
Fadima, duk ke kika janyo mana wannan bala'i da muke ciki. Saboda jajircewan da kika yi a wajen tare da wannan mugun mijin naki. Saki uku ya miki, kinka ba aure a tsakaninku. Shi yasa na kummaci gara ki bar garin nan. Ki je can wajen yarki Amina, ki zauna a tudun kaya.
Haka ne Abba. Gaskiyanka ne, gwara mu gudu mu bar garin nan. Saboda na tabbata abin da ya faru da abokinka Shi zai faru da ni ko kai. Saboda haka Abba, dan Allah, dan Allah, mu kakkauta mu bar garin nan. Ko za mu huta da wannan bala'in da muke ciki.
Fadima, tafiya na da ke ba zai yi ba. Rike wannan. Ki tafi. Ba zai yi ki bar garin nan ni in bar garin nan ba, saboda za a riƙa nuna ni. A riƙa cewa ga wanda sirikinsa ya kore shi daga gari saboda masifarsa. To gara ni ina nan, duk abin da zai faru Allah zai kare ni. Allah zai kare ni.
Abba, wallahi ba zan iya tafiya in barka a cikin garin nan ba.
Allah zai kare mu. Ki riƙe addu'an nan ki ci gaba da yinta. Allah zai kare mu.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Malam.
Abubakar.
Na je gida. Da na je gida kuma sai tarar da gidan nan babu kowa a ciki. Na bi ɗakuna ɗakuna ban ga alamun kowa ba, sannan kuma a kulle gaba ɗaya. To ban san me ke faruwa ba. Sai tunani na ya kawo min cewa babu gurin wanda zan fara tinkaya domin na san dukkan al'amuran da suke tafiya sai gurinka, domin na san yadda dangantakar da take da gidanmu. Shi yasa na zo wajenka domin na san me ke faruwa.
Gaskiya ne Abubakar. Mahaifinka bai da amini a garin nan wanda ya wuce ni. Sai dai kuma zuwanka a gaskiya ka same ta a cikin wani irin yanayi na tashin hankali. Saboda tashin hankalin ma da nake ciki, wallahi jiyan jiya ban kifta ba da sunan bacci ko kankani. Shi yasa ma nace Fadima ta saci jiki ta fita ta bar garin nan da daddaren.
To malam, wanda irin masifa ce wannan da za ka tada Fatima ta fita cikin dare ta bar gari?
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, mai yinsa ba zai ga da kyawu ba. Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana ɗauki.
Barka da kin fito lafiya, barka da fitowa a masu ta ango. Barka da fitowa amarya Barau. Barka da fitowa a rusiya. An gaishe ki Fatima, ki tashi da gayya. Kin yi farin ciki da alheri. Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu nisan kwana maganin annoba.
Ga amarya amarsu yau tana ban kwana, ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana.
Ga amarya amarsu yau tana ban kwana, ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana. Ga amarya amarsu yau tana ban kwana, ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana.
Ga amarya da ango a zaune, sun yi tsaf-tsaf a cikin taron mutane. Ga ƙawaye da abokanai kowanne, na nishaɗi taron farin ciki ne. To amarya wai kuka kike ne, share hawaye Ta nake ta zance.
Zahiri angon naki yayi dace.
Kaya aure da irin da ake kwatance. Kyan halitta ya ga ta kyakkyawa ce. Amarya 'yar manyan mutane.
Ga amarya amarsiya tana ban kwana, ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana. Allah ya saka miki kin ji 'yar uwata, kin yi aure zaki je gidan mugunta. Azalumai ne ba su da nagarta, da ina da iko auren ba za a ɗaura ba.
Kai sha shagalinku yau ina muku barka, ga ango ga amarya nan ba shakka, ai sama ai ƙasa mata a tattaka.
Kin ji ƙawa take biyayya, ki zama a ɗakin aure, karki yawa sake kare duka haƙƙin aure. Kuraya sallah ta ma'aiki idan kun tare, share hawaye aure ba mutuwa ne ba. Ga amarya amarsiya tana ban kwana, ga iyaye sun zo suna faɗi.
Sai wata rana yau amarya a gidanta za ta kwana.
Sai wata rana ki biyayya ga miji dare da rana.
Sai wata rana
Ki zamo mai tsafta kin ji amarya. Share hawaye aure ba mutuwa ne ba. Ga amarya amarsiya tana ban kwana, ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana. Karke ta amana shawarar da zan baka, a zaman kuna aure Allah sanya albarka.
Wanda ya ci amana ƙarshe yakan yi kuka, ba mafatan hakan ango da amarya.
Ga amarya amarsiya tana ban kwana, ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana. Ga amarya amarsiya tana ban kwana, ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana. Iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana. Din sai wata rana, din sai wata rana.
Assalamu alaikum. Fatsima, ya kuma na ga kina kuka? Kuma wannan kukan da kike bisa ga dukkan alamu ba wai kuka ne na farin ciki ba irin na amare, kuka ne na ɓaci rai. To sai ki ɗauki ƙaddara haka Allah ya yi.
Gaskiya ne, Allah ya kaddara aure na tsakanina ni da kai. Kamar yadda Allah ya kaddara ka kashe ƙawata Hanne. Amma kar ka manta, wallahi wata shari'a sai a lahira.
Banda abinki Fatsima, ke me naki? Tunda baki aka ma rashin mutuncin ba. Ita ma ta shiga abin da ba ruwanta ne, shine abin da ya ja mata. Kawai ki mance da wannan magana, ki ci gaba da biyayya aure.
Ƙarshen zalunci.
Shan zalunci mai ba zai ga da kyawu ba.
Malam Isa. Lafiya kuwa?
Malam Mudi, na fa lafiya. Ai Malam Mudi, dama zan aika ka zo. Ɗana da yake makaranta, akwai takarda da na rubuta na ajiye masa.
Eh, haka ne. To,
To, idan ya zo ka ɗauka ka bashi, saboda wannan ciwo ya fi ƙarfi, ya ci ƙarfin jikina.
ba haka ba ne Malam Isa. Zafin ciwo ba shine mutuwa ba.
Malam Mudi ho, ni nake jin abin da nake ji a jikina. Malam Mudi, mutumin da zuciya tasa ta buga, banda tafiya lahira kuma me yake jira?
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne Malam Isa. In Allah da zaka warke, zaka dawo gas kamar kowa.
To, wannan aikin Allah ne, amma dai ni na fidda rai da ni kaina zan tafi lahira.
Subhanallah. Subhanallah.
Malam Mudi,
Malam Isa.
na samu labarin kayan auren ‘yarka. To, wa ka baiwa ne?
Wannan matsiyacin Barau.
To, Malam Mudi, an dai riga an yi, amma ina tabbatar maka da cewar ɓacin ranka na nan gaba ya fi na wannan da kake ciki. Kuma na san zan mutu, kuma wannan ciwo ya fi ƙarfina. Ko na mutu za ka riƙa tunanin ka ce sai da na faɗi maganan nan, ɓacin rai yana nan a gabanka.
Subhanallah. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Isa. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Allahu akbar. To daga ƙarshe dai haka Fadima ta ci gaba da zama da Malam Barau cikin baƙin ciki da wulaƙanci da abin takaici iri-iri. Allah da ya kawo ƙarshen abin sai ga takarda na saki, saki uku. Shi ne kuma yanzu ya dawo yana ƙoƙarin wai a mayar masa da ita. Kaji abin da yake faruwa kenan. To, wannan wasiƙa dama mahaifinka ya rubuta ya bani, ya ce duk lokacin da Allah ya dawo da kai in baka. Za ka ga dukkan abin da ya faru da shi a cikin takardar nan shi ne ya kawo sanadiyyan rasuwar mahaifinka da ƙanwarka Hanne.
Sa'a dai.
Har yanzu labarin nan yana nan oga.
Maganar nan tana da muhimmanci, na riƙe ta da muhimmanci, kar ku yi wasa da ita.
Cau!
Sa'a dai gora.
Cau cau.
Sa'a dai gora.
Na zo maka da bakar labari.
Bakin labari kuma gora.
Amma ka yi haƙuri.
Ko da ranka zai ɓaci.
Kuma wani irin labari ne gaya min shi kawai Gora.
Ciao.
Sa'a dai.
Matarka ba ta gaban mahaifinta. A daren jiya ta gudu ta bar gari. Kuma na da tabbaci ba ta cikin garin nan.
Gora, ka sa abin da kake faɗa kuwa? Ka sa hanta ta tana zafi?
Wannan maganar gaskiya ne. Ka san matarka ƙawar ƙanwana ne. Yau da safe na ji mahaifiyana tana ba ta labari. Shi yasa na ce ba zan yi ƙasa a guya ba, garan zo in gaya ma.
Kana da yakinin abin da kake faɗa?
Ina da tabbaci.
Wallahi Malam Mudi ya kwanto kansa kura. Dole ya damu da matata kuma ƙarshe in aika shi kiyamar Allah. In raba tsakanin su shi da Fatima.
Ja da kai ganganci mai gida. Kai ka iya ka hana wani ya iya. Ƙaramin tashin hankali da kai mutum 1000 ne suke mutuwa. Babban sai an je lahira a san kono ne.
Ku zo mu tafi, mu je.
Malam Barau, saurin me kake haka? Ko kana sauri za ka je ka bakunci mutuwarka ne?
Ƙarya kake Abubakar, ba kai saka kauda ni a doron ƙasa ba, sai da ni kauda ka a doron ƙasa. Game da na kauda mahaifinka da yayarka, yau suka zama tarihi, ba su ba labarinsu.
Tabbas Malam Barau, dole ne a hukunta ka bisa zunuban da ka ɗauka na kashe rayuka wanda ba su ji ba su gani ba. Za a kashe ka. Wanda ko wasiya ba za mu bari ka bayar ba.
Gora, dama muna furta ta kake, ka koma bayansa.
Ai dole in canja shiga. Ka manta dan uwana Malam Audu da ka kashe shi? To irin wannan daman dama nake nema, to gashi na samu. Dole ne mu kashe ka.
Ƙarya kake Gora. Kan munafurci uban tafiya. Ba za ka ƙara aikata wani munafurci daga doron ƙasa ba. Daga rana kamar ta yau.
Ƙwarai ma kuwa. Umarni kawai muke jira, yanzu nan mu gama da shi a doron ƙasa.
Lallai abun naka akwai rai.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Mai gida, Ai Habu ne da abokanansa suka mana kwanton ɓauna a hanyar zuwan mu gidan Malam Barau.
Yau babu abin da zai hana ban karar da zore a gidan Malam Isa ba. Da inda suke a cikin garin nan.
Mai gida, Barau yana da sauran numfashi. Barau, ka gaya mana waye? Na ce ka faɗa mana waye ne? Ka faɗa mana waye? Ka faɗa mana waye ma wannan abin?
Kura! Kura!
Ƙarshen zalunci.
Ina so ka je ka kawo min kan Habu ɗan gidan Malam Isa.
Gola! Ai dama ya ce ka yake nima da yaya nomau. Ku yake nima yanzu ina za mu cimma Habu baki rafi. A radu kura ta tashi mai kare sai kallo. Allah in an gida karen da mai karen duk abincin kura ne. Ni kura maci awakin sarki, ni kura mai shiga gari da kirari. Aradu kowa kaga ya jirim, ya jungum, ya yi takumi, ni ya tuna, ni kura, ni kura dan wa bahawa.
Kuje. Mu je mu kawo mu je uban tafiya ko ba ma dawo ba.
Ƙarya ne wallahi, ba zai yiwu ba. Wallahi wannan duk sai mun kara dangin su, ba za mu bar ko ɗaya da sauran numfashi ba. Akan wannan mutum guda ba za mu bar su ba.
Kai Abubakar, na ga aika-aikan da kaiwa Barau da abokansa. To ƙarya kake. Na ga take-taken kana so ka ɗau ƙudurin ɗaukar fansar akan abin da na aikatawa mahaifinka. To ƙarya kake yi. Kai ma abin da na musu. Daga nan za ka wuce lahira.
Kai dakata kura!
Kamar yadda na aika Barau lahira, haka kai ma zan aika ka lahira. Bayan kai ma na aika ka lahira, zan tura ubangidanku shi ma ya biyo inda ka je. Na ƙudiri niyyar cewa duk sai na ga bayan ku, ko babu wanda ya isa ya hana ni.
Tabbas kura, tunda ka zama jahili da kiki, baka san abin da kake ba. Tabbas hukuncin da ya kamata a baki nan.
Mu ma mai harkar noman nan kaki.
Arziki na Allah ne. Ba ni ne kai na ba, Allah ne min.
Shi yasa ka hana mu?
Eh.
To ba mu da wani zaɓi don rayuwarka ba ta da wani amfani a gare mu.
Mu kuɗin nan na ubanmu ne ka riƙe shi ka hana mu.
Barau, Kai na fuji bakinka kanin kafarka.
Yaya?
Dan kai na fuji.
Ba wanda zan ga yaya.
Kaga mun kashe Jatau, dan uwanmu ne na jini. Dukiyar nan ta zama tamu da kani sai kai.
Haka ne yaya.
Ka iya bakinka.
Ba wanda zan ga.
Kura yaron mu ne. In wuta muka ce ya faɗa zai faɗa.
Tabbas. Ba da matsala da shi. Ka iya bakinka. Don haka wannan abu ya zama sirri a tsakaninmu, matarsa kuma za mu san yadda za mu yi da ita.
Insha Allah.
Mu je. Duniya abun tsoro.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Duniyar nan abun tsoro ne. Wannan matan ta kashe mun dan uwa a gona, ta zuba mishi guba a cikin fura ya sha ya mutu. Kuma da ma tun ba yau ba ina ta gaya mun cewa matan nan fa bai yarda da ita ba.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Ƴaƴan nan yana kokwanton cewa ba ƴaƴansa ba ne. Na ba shi haƙuri, na ce aure ya ba shi. Amma duk da haka sai da wannan annamimiyar matar ta hallaka shi a gona. Ta kashe mini dan uwana na jini. Da haka na yanke hukunci. Da bakarin.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Da bakarin kanta dawo ba, kanta dawo garin nan ba.
Kuke cin dukiyar marayun nan, duk nan ba wanda bai san dukiyar marayun 'ya'yana kuke ci ba.
Wannan gaskiya ne. Nono, yau taka ta kare. Rayuwarka cikin al'umma bai da amfani. Ka dube ku, wani ne ba cuce shi ba, ko ba zalunci iyayensa ba. Kun zama baya ƙarƙashinsa. To bari in gaya muku, yau ranar neman 'yancinku ne. Ku za ku ƙwace 'yancinku.
To, ni da kuka karaita su kuma wannan bayan Allah yaya za ku yi da su?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci,
Za ku yi Eh? Har da ku za ku guje mu?
Eh, gaskiya ta yi halinta ranar wanka ba a boyan cibi.
ƙarshen zalunci, mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Bayan duk irin abin alheri da nake muku?
Eh, mu mun dawo nan, muna nan.
Yau ranar gaskiya ne ta bayyana ba ruwanmu. Yauwa, dole mu zuƙe mu baka waje.
Yawwa, muna bayan gaskiya.
Kuna kallo, ku yi abin da ya dace.
Jama'a, har sai ku an gaya muku abin da ya dace da shi? Me kuke jira da shi?
Gaskiya ne.
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana ɗauki.
Allah ya taimaki mai gari. Lokacin da suka kore ni a garin, Malam Mudi shi ya dawo da ni. Daga baya mutanen garin suka ƙaddamarwa Malam Barau da Malam Nomo hukunci.
Labari ya same ni, mu nan muna ƙoƙarin ɗaukan mataki, su kuma a can suna ƙoƙari su ɗauki mataki da hannunsu. To wannan abu ya wuce daga yanzu. Malam Mudi,
Allah ya taimake ka.
zan naɗa ka mai garin karkararku. Dalili, idan na naɗa ka, duk irin waɗannan abubuwan ba za su faru ba.
Godiya nake ya sarki mai adalci.
Irin wannan shi yake kawo magance masu kawo rikice-rikice a cikin al'umma. Godiya nake. Godiya nake.
Waziri.
Allah ya baka wannan sama.
Sai a yi ƙoƙarin naɗa shi mai garin karkararsu.
To an gama.
Domin mu samu sauƙin wannan abubuwa ne. Ko?
Gaskiya ne wannan al'amari haka yake.
Allah ya taimaki mai martaba. Allah ya ƙara ma imani. Allah ya ƙara ma adalci. Karkararku ƙarshen zalunci ya zo. Gyatuma. Karkararku ƙarshen zalunci ya zo.
Salam alaikum. Abba, na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru. Na ga ranka ya matuƙar ɓaci. Kuma na san fushinka ba zai yi kyau a kaina ba, Abba. Shi ne na zo, ni na yi wannan abin ne ba don komai ba. Saboda in ga na rufa mana asiri a wannan ƙauyen. Abba, dan Allah dan Annabi ka yafe min abin da na maka.
Fadima, na yafe miki kuma Allah ya miki albarka. Ba komai. Allah sa mu dace.